Shi Kwankwaso a harkar siyasa aljani ne, Allah ya lamunce masa. Har yanzu duk wanda ya ce maka zai ga bayan Kwankwaso, sai dai a gidan rediyo, amma ƙarya yake. A zaɓe wallahi ƙarya suke, ba su shirya ba, ba za su iya ba, kuma ba za su kai ba. Majority wanda suke tare da Abba ba masoyansa ba ne, masoyan abin kayan hannunsa ne, masoyan abin kayan hannunsa ne. Kuma 'yan Gandujiya sun ce Ganduje ya ce a gaya min wannan akushin fa da nake cewa an kai gaban Ganduje ba a kai ba fa.
Har yanzu bai
Har yanzu ga akushin nan bai karasa ba, ballanta ma a buɗe, saboda duk abubuwan da ake yi 'yan Ganduje ba su shina ba. Ina Abdullahi Abbas yake yanzu? Waɗanda suke gwamnatin, in masoyan Abba ne, Abba yanzu fa ya fi kowa son mutane, saboda mai mutane ne arzikinsa. Don me za ku je Kano ta Arewa local government 15 don an yi wata ƙungiya ta Barau da Tinubu, ku dinga koran mutane kuna cire su, musamman a local government ɗin Barau ɗin? Me kuke nunawa?
Yanzu kamar korawa mutane ake.
Ba wani Kora ne mana, kuma haɗa Abba ne da Barau da mutanen Barau. Daman ya kura take.
Masu bibiyar APN Hausa, barkanmu da kasancewa tare a wannan gaba. Mun yi katari na sake karɓar bakunci na ɗaya daga cikin fitattu a siyasar arewacin Najeriya da jihar Kano, Alshek Malam Umar Labaran Ɗanga, masani kuma mai fashin baki a harkar siyasar ƙasa da arewacin Najeriya. Ɗanga, muna maka lale maraba a wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, ya Shek, akwai abubuwa da dama a wannan gaba, musamman tun da ana tunkarar abin da ke zuwa na shirye-shiryen 2027 ɗin nan. Da yawa suna ɗora zaɓen jihar Osun a matsayin mizani na abin da zai iya faruwa kafin zaɓen wato shi Osun ɗin a zaɓen 27. Amma kai bayan zaɓen ya ka kalli shi wannan zaɓe, wani darasi kake ga ya kamata a koya a ciki?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma بعد, السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda ka tambaya, gaskiya zaɓe na Osun ya nuna wani alƙibla wanda muke kyauta zato wannan alƙiblar za ta iya yi wa 'yan adawa tasiri, ta ba su ƙarfin gwiwa yadda 'yan Najeriya suka yi yunƙurin kunyata gwamnatin da ta sa su talauci, ta jefa musu tsoro da firgici. Da ɓangaren Yarbawa rashin tsaro bai taɓa shiga ɓangaren su ba sai wannan karan, wanda kamar mu ɓangaren mu ma rashin tsaron ƙaruwa yayi. To tabbas Yarbawa sun yi ƙoƙari gade gwamnoni daga 1 zuwa 29, kowane gwamna ya tafi da tsabar jakar kuɗinsa, ga 'yan majalisu ko sanatoci da ministoci, wayanda duka wayannan abubuwan Allah ya kunyata su, suka fita babu nauyi, sun tafi da niyan za su ƙwace zaɓe da ƙarfin tsiya. Duk da zaɓen da aka yi a 'yan Osun ɗin, ya kamata har yanzu su kai APC kotu, don APC ba ta samu wannan ƙuri'ar ba.
Kotu kuma.
Wannan ƙuri'ar da suka je suna siyan ƙuri'a ɗaya 30,000 da buhun shinkafa, wannan ƙuri'a ce haramtacciya.
APC wai ita za ta je kotu ko
A'a, ita za a kai kotu, saboda idan suka je kotu za a rushe wannan ƙuri'ar da APC ma ta samu. Ƙuri'a ce ta cin hanci da rashawa, ƙuri'a ce ta almundahanan, ƙuri'a ce ta Allah wadai wacce APC ta samu.
To amma kai daga Kano ma fa an ce irin su Sanata Barau sun je har wancan.
Ganduje ma ya je, gwamna ma ya je, duka sun dawo da abun kunya. Ya nuna abin da yake nuna musu, 'yan Najeriya sun fusata da wannan gwamnati, wannan gwamnatin da ba ta tausayi, gwamnatin da ba ta rahama. Gaba ɗaya 'yan Najeriya burinsu Allah ya kai mu lokaci su kifar da wannan gwamnati. Sai yasa kaga lokacin da Tinubu yake ta rarumo gwamnoni, ɗauka yake gwamnoni ne za su iya ci masa zaɓe. To ina tabbatar maka zaɓen Najeriya da za a yi na gaba ɗaya zaɓe ne kamar tashin alkiyama.
Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughni. Wannan zaɓen talaka zai fito ya nuna cewa ya jajirce. In ma ɗan sanda ma bai sai harbi ba, dan duk jami'an tsaro, hafsoshin sojojin Najeriya da 'yan sandan nan manya, wallahi Turawa suna kan idansu. Duk wanda ya iya shege sai an yi masa ishi.
An ce Tinubu ya cika adali a wannan zaɓe.
Ai dole ce. Kuma dole in kana jin dole kanin naki. Shi Tinubu ƙasashen Yarbawa ai daman ba san sa suke ba.
An ce ya cika ɗan
Bai ci Lagos ba. Garin fa da aka yi shine fa mafi ƙarancin gari, mafi karanta a jihohin Yarbawa. Kuma a nan fa a garin fa aka haifi mahaifin Tinubu, a nan aka haifi Tinubu fa. Amma ga iban albarkar da suka yi wa jam'iyyarsa, sabida me? Sabida 'yan Najeriya ne da suke cikin tsanani, 'yan Najeriya ne da suke cikin ukuba, gwamnati wacce ba ta jin kan al'ummarta.
Amma wancan yankin sa ne. Muslim Muslim kuma ita za ta ƙara jan tikitin shi Kashim Shettima da Bola Tinubu.
Bari in gaya maka.
Idan zaɓen dugari ya zo, baka ga musulmi arewa za su yi.
Ba maganan Ba gaskiya ba ne. Ai ba Muslim Muslim ba ne, cuta da cuta ne, munafurci da munafurci. Shi musulunci, jagoranci na musulunci, abin da yake fara kiyayewa shine hankalin mutane, lafiyar mutane, nasaban mutane, dukiyar mutane, ka gane? Sai kuma musulunci ya abin da yake daɗa nuna mana cewa yaya za a yi al'umma su rayu a cikin sa'ada. Wannan Muslim Muslim ɗin ba gaskiya ba ne. Tinubu baya wakiltar musulunci, haka shi ma Kashin Shatima ba musulunci yake wakilta ba. Ba wai abin ba wai zato ba ne fa, yaƙini ne. Tambayar da za ka yi wa duk wanda yake cewa Muslim Muslim, ka ce masa tun da Tinubu ya zo da Kashin Shatima, Eh, waye ya yi wani abu wanda ya yi shi saboda musulunci a cikinsu?
Har wata tambaya za a yi musu. Amma
Musulunci, ka gane fa, musulunci ba suna ba ne ba fa.
Ka ji Honorable Suleiman Muktar ya ce ma kusan haram, akwai haramci musulmi ya je ya zaɓi wani wanda ba musulmi ba, matuƙar akwai musulmi.
Ba gaskiya ya faɗa ba.
To nan ga
Ya Allah, ya ka ji, na ji shi yana ƙoƙarin jawo aya wanda ba gaskiya ya faɗa ba. Ka gane, so biyu ne. Akwai so na bin Allah subhanahu wataala. Duk musulmin da ya ɗoru akan abu yana so ya tabbatar na bin Allah subhanahu wataala, wajibi ne ku yi masa biyayya. Amma musulmin da bai ba wai yana tunanin cewa maslaha ne, ka gane, akwai soyayya na maslaha. Duk mutumin da ya ce maka idan ga musulmi ga wanda ba musulmi ba akan harkar duniya lalle ka zaɓi musulmi, ka ce jahili ne.
Shugabanci ba.
Har shugabancin ai ba na musulunci ba.
To ya ilimin?
Bari in yawwa, shine shi shugabanci ya danganta da ƙasar da kuke da kuma me ake yi a ƙasar. Kamar irin ƙasar Najeriya, maslaha ya kamata ka ɗora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da Yahudawa, ahlul kitab, sun yi gwamnati da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba su wazifarsu, aikinsu, wa'anda Yahudawa a birnin Madina da su aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kyautata mu'amala da Yahudawa. Kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana ta yaya za mu yi mu'amala da su. Ka gane? Idan kuma wani ya zo ce maka wai idan ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, wai wajibi ne ka zaɓi musulmi, ina tabbatar maka jahili ne. Allah yana faɗa a aya na soyayya na yanda za ka auri mace, sai Allah yake cewa: uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanati minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna hujurahunna. Ka gane? Zai maka kulasan abin. Allah ya halatta mana mu ci yankan ahlul kitab, su ci yankan mu, mu auri mu ne.
Kuma mu aura daga ahalil kitab. Ka gane? To sai ka dawo, wa ake aure? Wacce kake so. Tunda Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa masana wa sulasa wa ruba. A fankihu ma taba za ka tsaya. Ka gane ko? Sai ka je wani gu da Allah yake cewa zuyina linnasi hubbu sha'awati minan nisa, kaga mata ake aure. To ita macen da ka aura, ka bar wacce ba musu, ka bar musulma ka auri kirista. Sayyidina Usman ya auri ba yahudiya, ahlul kitab. Ka gane? Ba za a ce dan ka ina zuwa, ba za a ce ina zuwa, ba za a ce Zan yi bayani me wilaya wal bara din.
Wilaya.
Ba akan wannan ma zan yi maka bayani ka san me ma'anan wilaya wal bara. Ka gane? Idan ka so kirista, cewa dan ka so ta ka aure ta, ka ba ta shugabanci, shugabancin gidanka wa ake bawa? Waye shugaban gida? Mata su ne shugabannin gida, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujul jahiliyatil ula, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wadhkur ma yutla fi buyutikunna min ayatillah. Kaga Gidan na mata ne.
Wato gidan na mata ne.
Haka Allah, duk gidan Annabi ne, amma Allah bai kirawo sunan da gidan da sunan Annabi ba, sai ya kira da sunan matansa, su ne shugabanni. To ko ka auri kirista, ka gane, ita ce shugaban gidanka, kuma ita ce za ta reni 'ya'yanka. Akwai sharaɗe-sharaɗe, ba wannan muka zo yin magana ba. Ka gane? A wajen walaya wal bara wanda kake magana, ana magana akan jihadi ne a sababin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanukum awliya. Ka gane? Au awliya. Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku riƙe 'ya'yanku amma iyayenku da 'yan uwanku masoya. In istahabbul kufra ala al-iman. Kaga inda mahallin shahid dan wala wal bara, in istahabbul kufra ala al-iman. Yanzu idan wanda ya zaɓi Peter Obi da wanda ya zaɓi Tinubu, waye cikinsu yake in istahabbul kufra ala al-iman? Waye yake Tinubu imani yake karewa?
To tun musulun.
Eh, da Allah manta da wannan magana. Imani yake karewa? Kujerar yaudara ce. Ka gane? Kuma maganar da na yi mamaki, shi wanda yake magana da tsohon ɗan buraza ne, da shi a wajensa ma kowa ɗagutu ne, amma da ya zo, saboda ya faɗa liyaftaruna alallahi alkazib hadha halalun wa hadha haramun, ya shiga dimokuraɗiyyar ma yana ƙoƙarin halatta haramun ya ce addini ne. A fahimtar ko ai aya ya jawo da to ayar da ya jawo akan da ya jawo. Ai na maka bayani ni yanzu in ban da lokaci da zan gawo maka magabata me suka yi, me suka yi, me suka yi. Ka gane? Akan duka yanda suka yi jawabi. Musuluncin ai ba namu ba ne, ainihin kuma ai ba idan mu yake ba ko akan mu karanta muka yi. Ka gane? Kuma mutum zai ɗauko ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Tinubu me yake karewa? Musulunci yake karewa? Ba musulunci yake karewa ba.
Shi zai rangwanta musulmi ta wani ɓangaren ba.
Ba wani ba abin nan ba ne. Shi musulunci kullum yana kafa maka maslaha ne. Misali, yanzu idan ka je Pakistan, ƙasa ce ta musulmai ko, sai ta yi product ɗin kaya, sai ka ga made in Isra'ila. Isra'ila idan ta nata ya fi ne, ya fi inganci, ka rabu da na Pakistan ka siyi na Isra'ila. Saboda me? Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Idan da a ce ba magana yayi na ilimi ba, ba zan kula shi. Ni duk wanda ya magana a kaina ba na kula shi, amma magana na ilimi, ilimi kuma amana ne. Da ka zaɓi Tinubu, gwara ka zaɓi Trump da yake ƙoƙarin kiyaye mutanensa.
Tinubun?
Eh, saboda mai yawwa.
Trump, to dalili?
To yawwa, dalili, Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma lakum alla tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa yaquluna rabbana akhrij lana min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha Waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Allah yake cewa wa malakum alla tuqatiluna fi sabilillah. Me yasa, me dalilin da ba za ku yaƙi saboda Allah ba? Saboda me? Saboda raunana daga cikin maza, daga cikin mata, daga cikin yara, suna me? Yaquluna rabbana akhrij lana min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha. Suna yin addu'a Allah ya fitar da su daga cikin waɗannan shugabannin azzalumai, Allah ya zama majibancin al'amarinsu, Allah ya kawo musu waɗanda za su ba su nasara. Idan ka fahimci wannan ayar, yanda ake keta hurumin musulmai da kiristocin ma, tunda shi insaniya in za ka yi kisa, kowane rai za ka girmama ta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, an zo wuciya da ran Bayahudi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe. Sahabbai suka ce, "Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa zaka miƙe?" Ya ce ana girmama rai, ran aka girmama. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam yana girmama waɗanda ba musulmai ba, Yahudawa da Kiristoci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin girmama wanda yake yi wa Yahudawa. Yaro ba Yahudi ba da lafiya, dan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je har gidansu, a nan yaron ya musulunta. Duk musulmi ya san wannan kissa, sabida kyautatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi wa wayanda ba musulmai ba. An zo an kawo masa wata riga ta harira, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye ta ko ran Juma'a ko ya yi ado da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mumini ya sa wannan rigar. Kuma aka zo aka kawo Annabi rigar a kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau rigar ya ba wa Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya labarta mar wannan abin da ya faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na baka ba cewa ne ka sa ba, ka tura ƴan uwanka maka. Yana da ƴan uwa mushrikai. Kaga wannan duka, kamar yadda Nana Hafsa mahaifiyarta mushrika ce, kuma Annabi za ta yi kyauta, ta tambaya Annabi, Annabi ya ce ki bata. Ka gane? To shi a ma'amala wanda yake na addini daban, duk wanda yake kan tauhidi aka zo za a yaƙe shi, dole musulmai su kare shi. Amma wanda yake kan lamari na duniya, wanda ya fi gaskiya, shi ake tabbatarwa da gaskiyarsa. Ba wani dalili da za ka zo yayin da ake keta alfarman musulmai a me yake da suna, a Zamfara, a Sokoto, a Katsina, a me yake da garuruwa da yawa, yanda ake sace mutane kamar ana satan akuyoyi ake ciniki, yanda ake kashe bani Adam a gwamnatin Tinubu, yanda gwamnatin take nuna wa musulmai ƙabilanci a mukaman da ta bayar, Kiristoci sun fi yawa.
A Sheikh Umar Labaran ɗan gaba sako zuwa jihar Kano.
A'a, ai ba mu gama da ƙasan ba.
Ai, saboda yanayin lokaci.
Ina zuwa Ko yanayin lokaci mu gaya musu. Misali yanzu ɗau kawai ƙabilancin da gwamnatin Tinubu ta yi na harkar fasfot a Najeriya. Kano tun ƙabilanci tun lokacin Turawa, tun kafin mu samu incin kanmu ake fasfot a Kano a Kuroda.
Ƙabilanci, to.
Aka zo aka mayar da shi Farm Center. A Farm Center ɗin nan aka zo a baban da Allah ya saka man da alkhairi, saboda demand din passport a Kano aka daɗa buɗewa a Amana. Amma Tinubu yanzu ya zo ya sa an ɗauke, ya ba wa kamfanin Bayarabe, shi zai dinga sabis da za ku biya shi idan aka yi muku passport.
Komai Tinubu, komai.
Ina zuwa, in aka yi masa passport daga Abuja za a turo Kano, sai kun biya akalla 10,000. Ka gane? Kuma yayin da Tinubu wajen yin passport a Lagos guda biyar ne, ko ɗaya ba a rufe ba. In ka ce Muslim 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 a ne, nuna aikinsa da ya yi wa musulunci.
Za akwai wakilansa a Kano, in dai abin nan zai cutar da Kanawa ko gwamnatin Kano, ai ba za ta yadda ba. Ɗanga.
To ka gaya musu, in ka hira da wani kana da man ba zai cutar ba. Yanzu fa emergency zai kama, akwai sabin da ake na fasfuna na mara lafiya wanda za a fita da shi da gaggawa. Akwai fasfon da zai zo, wani gwamna zai ce ko wani babban mutum, ka fasfon ka ka tafi umara ko haji. Ba zai yi ba fa yanzu, ba emergency ba. Wannan duk zalunci ne. Wannan duk yana daga cikin kaidin APC. Ta rusa ƙasa, tana son ta rusa ƙasa, ta samo kuma wasu 'yan barandanta suna wai Muslim Muslim na ƙarya.
Wanda musulunci daban, musulunci ma ce a yaƙe su, saboda suna bari ana kashe mutane, suna bari ana keta hurumin mutane, suna bari ana fyaɗe da 'ya'yan mutane.
Alshek Umar Labaran Ɗanga, a makonnin da suka gabata an ga yadda gwamnatin jihar Kano ta jagoranta aurar da sama da mutum 3,000, auren gata da gwamnatin jihar Kano ta kira. Bayan gama wannan, an ji yadda can da can ta fara motsawa, wasu na goyon bayan tsarin auren gata a jihar Kano, suna cewa ba shi ya kamata a al'ummar jihar Kano a nan lokacin ba. Me ra'ayin Sheikh Umar Labaran Ɗanga akan auren gata?
To, idan ka duba abin, kowa yana kan gaskiya, da waɗanda suke cewa an yi daidai da waɗanda suke cewa ba a yi daidai ba. Su waɗanda suke cewa ba a yi daidai ba suna ganin akwai abin da ya fi kamata. Misali, idan ka ɗau yanda Kano ake kamfan rashin ruwan sha, yanda tun da gwamnatin Abba ta zo yanzu zaka ga a harkar ruwan sha gwara gwamnatin Ganduje ma. Zaka tarar lokacin Ganduje an fi haihuwa, saboda lokacin Abba ba a samun ruwa. Eh, saboda lokacin Abba ba a samun ruwa a yi abu nan wankan tsarki, mutane da yawa sun haƙura, a sati ma wasu suke yi da sauransu. Duk da ya kamata malamai su fahimtar da su, inda Allah wala ya ce walam tajidul ma fatayammamu sayyidan tayyiba, ba sai wai ka je ko ina neman ruwa ba. Ya kai wannan lokacin Malam Ibrahim Shekarau ba ana yi wa gawa taimama ba saboda rashin ruwa. To wannan kuma lokacin bala'in da ya yawa har ma yara rage haihuwa. Ka tafi wajejen Kurna ka ga lokacin.
Laifin Abba ne?
Laifin Abba ne, ka gane? Ai shine haƙƙin al'umma, shine lalitar jihar Kano take a nasa, ka gane? To sai suke ganin auren gwara ya samar da ruwa da ya aure. Wannan fahimtar su ne, bana tare da su.
Amma kai ka ce za a iya
Bana tare da su, ka gane?
Masu cewa gwara a samar da ruwa da
Yauwa, bana ta duka biyun a samar. Idan ka kula, kowa da bukatarsa a rayuwa. Yin auren da aka yi abu ne mai kyau. Wasu sun isa aure, rashin kayan ɗaki, iyayensu suna son a kau da su, a je koma ba za a dinga sunna ba, su dai an kau da su a gabansu, ka gane? To wannan gwamnati da ta yi wannan abun, abin yabawa ne. Kawai abin tuhuma a auren shine, me yasa ba mu ga su Barau ba? Me yasa ba mu ga su Ganduje ba?
Me su Barau za su
A duk ba an haɗe ba, ka gane? Me yasa ba mu gan su ba? Wannan abin tuhuma ne.
Wani abu
Na ɗaya kenan. Akwai wani abu a ƙasa, ba a baki na za ka ji ba yanzu tukunna, ka gane? Me yasa ba a gan su ba? Ko me yasa lokacin Kwankwaso da lokacin Ganduje duka ana ba wa wayanda suke furnitures? Idan ka je Zoo Road, ka je me yake da suna Goron Dutse, duka je wajeje da yaran matasa suke harkar furnitures ɗin, harkar ɗorin aure da sauransu, da masu siyan katifu da sauransu, zaka tarar cewa duk ɗaiɗaiku ake bawa don arziki ya wadata ya abu nan. Amma wannan karan muna zargin su yaran matasa wayanda suke harkar, suna cewa Inyamuri aka bawa harkar furnitures ɗin ɗaurin auren jihar Kano. Kaga tuhuma na ɗaya. Tuhuma na biyu, an ba wa gwamna seat ko kujeru ko kuma allocation a ciki, an ba shi ƙwaya 100.
200.
200. Amma me yasa gwamna ya kasa ba wa Murtala Sule Garo? Me yasa ba mu ji Murtala Sule Garo ya rarraba wa mutanensa?
Ba a bashi ba ko baka ji an ba?
A'a, da an bashi ai dole zaka ji, ka gane ba? Amma mu muna da wacce gwamna ma ya ɗau 20 ya bata. Me yasa gwamna bai tura Ganduje ba? Me yasa bai tura Kawu Sumaila ba? Slot ɗin su kawo. Me yasa bai tura wa waɗanda abokanan zaman mu ne ba a ƙasa?
To yanzu ɗan ga kai
Ina zuwa da Allah. Ai a to ba na faɗi alkhairi ba ko ba zan faɗi amma abin nan ba, ya kake wani magana?
To ai Hizba aka bari ta yi aikin.
Ka gane ba? Ba Hizba ba ne. Hizba yadda ta sa ranar ma gwamna ya rushe ya ɗaga, sai da ya sa da kansa, ka gane? Me yasa ba a yi wayannan abubuwan ba?
Kai meye damuwarka a cikin wannan abin?
A'a, Saboda ya kamata A'a, ba fitina ba ne.
Fitina kake.
Yanzu idan ka dubi, bari in faro maka, akwai abubuwan da suke faruwa. Misali yanzu ɗau head of service, a chief of staff kai na gwamnati. Chief of staff ɗin gwamnati, ba wani ɗan jam'iyya ko wani wanda yake abin nan wanda yake a jihar Kano zai je wajen chief of staff ya karɓi 10,000, ya bashi 10,000 wanda gwamna zai ya ware ya bashi. Babu. Ba wani ɗan jam'iyyar APC ko.
Ko kuma ɗan jihar Kano da zai je wajen SSG, sakataren gwamnati, ya bashi 10,000. To bari mu gaya gwamna in bai shina ba, Ali Makoda yana tare da shi. Lokacin Ganduje, ko Ganduje in kwatalli Ganduje ya kai wata 3 yana ba wa Ali Makoda miliyan 40.
Ta me?
Ta kula da mutane, babban mukami ne.
To ba za a ce tsantseni.
Ina zuwa, wani tsantseni, ka gane? Idan kuma wata 2 ne zai bashi miliyan 30. Kowa ya san yadda Ali Makoda a gwamnatin Ganduje yadda ya taimaki mutane, yana chief of staff ɗin nan. Kuma Gandujen ne yake bashi. Me yasa Abba baya bayarwa? Yanzu idan ka dubi halin da 'yan Murtala suke ciki, gwamna yana son ya raba Murtala da masoyansa.
Ya raba su kuma.
Ya raba su. Murtala, ka san kowane ɗan adam a rayuwa, wani yana da cuta na bayarwa, wani yana da cuta na rowa, wani yana da cuta na tarawa, wanda Allah ya ce wa yuhibbuna al-mala jamman jamma, ya ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Kaga wa yuhibbuna al-mala jamman.
Hubban jamma.
A wani hubban jamma. Ka gane? Ka je ka duba. To in kuma ni ne kuskure, ya ka gyara. Ka gane? Wa yuhibbuna al-mal jamman jamma, kalla idza dukkatil ardi, Allah ya ce dakkan dakka. Wani cuta ne son kuɗinsa. To Murtala yana da cutan bayar da kuɗi.
Kyauta.
Kyauta. Mutum ne mai sanyin alkhairi. Amma yanzu gwamna ya ba shi deputy gwamna, sai masa illa uku.
Illa ko dai ya daga shi.
Illa uku.
Waɗanne ne?
Deputy gwamna ne yanzu, kana so baka so, Murtala deputy gwamna ne. Har yanzu gwamna bai naɗa masa ma'aikatan ofis ɗinsa ba. Kaji na ɗaya, idan deputy gwamna zai fita, Murtala za ka tarar babu wani kwamishina a bayansa, za ka tarar babu wani MD a bayansa, duk jami'an gwamnatin gudunsa suke.
Ai ɗanga.
Kaji biyu, sai gwamna ya haɗa deputy gwamna da Hassan Wayam.
Wayan
Wayan.
Rashin kuɗi.
To ai ya mutu ina ce ko.
Ka gane?
Ya san wayan.
To ai shi ne yake so shi ma ya haɗa da Wayam ne ya kashe shi a siyasanci. Shi Murtala mutum ne mai sanyin alkhairi. Ƙa'ida da gwamna yana ba wa Comrade Abdulsalam miliyan 8.5 duk wata, wanda zai sha man gidansa da komai da na ofis da riƙe da wayannan 'yan sandan da duka.
Takwas.
Da rabi. Daga ƙarshe aka mayar da shi, ina tsammanin 25 miliyan. Amma a Najeriya shine mafi karanci deputy gwamna Kano abin da yake karɓa. To yanzu da a ce Abba yana son raya Murtala, tunda yanzu ya yarda Murtala dai ba maki ba ne, to aƙalla ya bashi miliyan 250 duk wata.
Daga miliyan 25.
Ya koma 250. Shi Murtala, kar a zo a yi masa shaidar rowa, mutum ne mai alkhairi. Shi a wajensa kai Murtala in ya rasa abin da zai bayar, ya kamar ya cire rigarsa ya bayar in ba a kawo masa kuɗi ba. To amma yanzu Murtala za ka ga ko kwanan nan wani yake gaya min, wani makocin wani ciyaman ne, ya ce ai suna murna sun hango ciyaman, sun je sun ga Murtala. Ya ce da idan ya ga Murtala, suka je da ciyaman ya ga Murtala, idan zai dawo gidan nan ba abin da zai zo musu sai kaji, saboda Murtala yana yi musu yayyafi, yana yafa musu. Ya ce wannan karan kuwa da suka zo masa, ya ce ai abin da aka raba bai fi 20,000 ko da uku ko da huɗu suka samu ba.
Kai Shehu Umar da
Ka gane?
Kyale Murtala haka.
Ai cutar da shi ake yi.
To ai ka ga ka ga Muhuyi nan aka naɗa kwamiti na harkar yaƙi da ƙwayan nan a Kano.
Dole mu fito mu yi magana.
Aka ba shi, ana ta maganganu dai. To ga Muhuyi yana aiki, an ce ba sani ba sabo.
Ma Amuru.
Nan na ga ya ce ya kama tsohon
Muhi, ka gane, Muhi mutum ne ma'aikaci, ka gane, mutum ne kuma jajirtacce a wajen aiki. Kuma irin su Muhi masu neman suna, ko ba don Allah ba za su yi maka aiki.
Neman suna.
Masu neman suna. Ina tare da aka bashi, wallahi na ji daɗi. Na yadda za a kawo harkar ƙwaya, za a yi mata rauni a Kano, musamman in gwamna zai bashi kuɗi.
Kwaya.
Ba a yaƙan ƙwaya da tsatsauran ra'ayi babu financial ɗin gwamnati, kayan aiki da ɗibo labarai da sauransu. Ka gane? To harka ce wacce tafi jan kuɗi, shi kuwa gwamna baya ba da kuɗi.
To ai gashi kuma kwamiti yana aiki.
Ina zuwa. Dole ya ba wa Muhi kuɗi. Ka gane? In ba haka ba, Muhi zai tsinci ma'aikatansa suna badakala.
Waɗanda ake aikin
wanda ake aiki tare da su. Amma idan ana ba su allowances, aiki suke yi nagari. Babban matsalar Muhi a rayuwa, sai a ƙarshe yake ƙoƙari in ka kyautata masa ya ci amanarka, kamar yadda ya yi wa Shekarau, ya kai shi ƙara a harkar kantomomi da suka gama ciyama, kamar yadda ya zo ya yi wa Ganduje, ba abin daman da Ganduje bai bashi ba, amma ƙarshe ya zo ba ma Gandujen ba, ya fara tozarta Sarki Sunusi, daga baya ya dawo yake tozarta Ganduje, yake yaban Kwankwaso, yake aibata Ganduje, yake yaban Abba, yake aibata Ganduje. Yanzu kuma da dama ta zo kaji yana ta ihu, saboda irin su Muhi kada ka bar su ba sa samun wani abu.
A to yanzu dai mu ta tabbata masoyin Abba ne.
Idan ina zuwa,
Me kuma me abin tsoro
A'a, ba maganan masoyi, ka gane, masoyin kuɗi ne, amma in ka bashi aiki yana ƙoƙarin yi, yana perfect. Kada abin nan kuma irin su.
Amma baka kana ganin kamar zai iya wa Abba wani abu?
Sai nan gaba. Ai mai hali ba ya fasa, ka gane, mai hali ba ya fasa ba. Amma Muhi ma'aikaci ne, in ka sa shi zai maka aiki, kuma zai ma aiki tsakani da Allah. Kuma barin irin wannan karan gun da aka kai shi, mun san gu da ake ba da makudan cin hanci. Muna nan mun sa masa tarko, muna da shi muhim, muna nan to dan Allah yake yi.
Ba za a ce na tarihi mai kyau na aiki ba?
A'a, ai ba mun yaba maka cewa yana da tarihi mai kyau na aiki, amma a ƙarshe yana cin amanan waɗanda suka ba shi amana.
A ce Umar Labaran Ɗanga, a siyasar Kano ne, ko kuma an ce mu leƙa ma'aikatar hukumar Karota. Ka ji yadda mataimakin shugaban manajan darakta ya fito yake ta kukan baki cewa tun da ya je ma al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata. A matsayin ka na mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, musamman siyasar jihar Kano, ya ka kalli maganar da Aran Posu yi?
Abu uku za ka kalla. Na farko, za ka gani raunin gwamnati.
To me raunin?
Rauni ne, ka gane ba, rauni na farko ina gaya ma duk kowane zai muka.
Na gwamnati.
Na gwamnati, akwai rauni a cikin gwamnati. Na biyu, za ka iya cewa gwamna bai wakilta wani ba ya dinga wakiltarsa a matsaloli irin wannan don warwarewa. Ita gwamnati, ka gane ba, akwai abubuwan da suka zama dole sirri ne wanda dole sai ka kiyaye wa gwamnati. Abin da ya shafe ku na cikin gida bai kamata ku fitar da shi ba. Abin da yake nuna raunin gwamnati, a Ramfosu yana da ƙorafi, amma ba shi da hanyar da zai isar da ƙorafi a ɗau mataki. Kaji na ɗaya ko na? Eh, ma'ana gwamnatin ba ta zama organized ba a harkarta, ka gane ba? Idan ka haɗa da abin da aka fitar da muryar wata komishiniya da kuma wasu da suke gunaguni, za ka tabbatar cewa akwai raunin, kuma kowa ya san raunin. Gwamna ya rufe ƙofarsa, da ƙila yana barin ƙofarsa a buɗe da ba haka zai zama ba. Kuma da ƙila akwai wakilci, akwai discipline a gwamnatin, da wannan abin ba zai faru ba. Ka ji kaso na ɗaya ko? Kaso na biyu shine ƙila shi a Ramfosu haƙƙi ne ya fara kama shi.
Haƙƙi.
Haƙƙi. Yana yaro, ka gane, yana ƙoƙarin ya yi withdrawing ɗin rayuwarsa gaba ɗaya, lalata ta, ba don komai ba. Kowa ya san waye a Ramfosu tun farko, waye suka ɗago a Ramfosu, ka ce su Gwaggo, su Abba Ganduje, ka gane, suka ɗago suka nuna masa soyayya. Amma ƙarshe a Ramfosu ya zo ya yi yaƙi abin da Ganduje ya tsaya, ya yi wa APC antifati. Kaji sharaɗi na abin nan. Sharaɗi na wani magana na biyu shine a Ramfosu ya zo ya shiga Kwankwasiya, amma ana samun matsala tsakanin Gandu a abin nan, Abba da Comrade, sai a Ramfosu ya fito ya ce Ai wannan kuɗin da ake tuhuman Kwamarar da shi, ai tun lokacin Murtala Sule Garo suke kai wannan kuɗin, yanzu ma suna kaiwa.
Kamar Wancan
Sun kai. Eh, ka gane, akan ce kuma yana daɗa kwancewa shi inda gaske ne. Amma abin da yarinta ya kasa abin nan ɗansa shine ita doka, shine da wanda ya ba da wanda ya karɓa duk ya hukunta su. Sai ya ɗauka ya daɓa kansa. Kaga ka kama shi da cin amana biyu kenan ko? To ga na uku, yana son ya kauda shugaban Karota.
Ya kau da shi kuma?
Ya kauda shi. Ai wannan sukan da yake yi, da a ce gwamnatin ta san abin da take, ai za ta tsayar da Aramfos kuma ko akan gaskiya yake.
Ta dakatar da
Ta da ai ita gwamnati ba ma'asumiya ba ce, ana kuskure, ka gane ba? Kuskuren dole ya zama akwai discipline. Kai kana tsama wannan da lokacin Kwankwaso ne ya isa wannan ya ba.
To in ce ko gaba ya samu Gwamnan da kansa sai zai garan bawul a Karota.
Ka gane? Ko ya ce zai je samu gwamnan mana, ya je ya samu SSG mana, ya je ya samu chief of staff mana. Ba shi da ko ai su suna ƙarƙashin ma abin nan mai yake commissioner works ne, ya je ya same su mana, a kirawo MD din. Kuma yanzu Karota dai a Kano ta zama ta masu hankali, dole ka yaba MD, ka gane?
MD Karota.
MD Karota dole ka yaba masa.
Ya saita.
Ya saita karo. Ai kullum me amfanin ka ɗauko gora, ka ɗauko ice, ka ɗauko wani barandami? Duk ya hana su. Kuma yanda da ake kyaran 'yan kasuwa in suka shigo jihar Kano, duk 'yan ɗin Karota ya hana, ka gane?
Ba za a ce kuma kashe tasirin hukuma yake ba?
Ba kashe tasiri ba ne. Ita kullum
Tun daga yanzu guri parking a titi cunkoso.
Wannan ya danganta da abin da ake ba su. Rabanin da da Karota suke samu, an mayar da shi ma'aikatar haraji, ba Karota ba ne suke haɗawa. Yanzu Karota mafi yawanci na ɗaman ko tashoshi kawai aka bar mata. Yanda ake barin 'yan adaidaita sahu su ƙi biyan haraji, wanda gwamna kamata ya sauko da harajin, maimakon da suna ba da 200 a biya 100. Rabin su ma ba 'yan Kano ba ne, ka gane? A samu kuɗin shiga. Duk gwamna ya kau da wannan abin. Amma yaushe daga da ba za a yi wata ba ya kaji rigiman 'yan Karota da sauransu. To amma 'yan din ya yi ƙoƙari. To abu na ukun shi ne, ko dai gwamna ne ya sa a ramfosu ya yi wa To in ba haka ba, ya za a yi kana deputy MD ka fito kana tuhuman MD?
gwamna ɗanga.
Aikin gwamnati bai ce haka ba. In za ka tuhume shi ba public za ka tuhume shi ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin mutuncin gwamnati ne. Kuma kullum shi yake nuna gwamnatin awon igiya ya fi yawa, ba discipline a gwamnatin.
To ɗanga, ka ɗaga wa gwamnatin nan kafa ne.
Kamar ya a daina faɗan gaskiya, eh?
Mu kalli siyasa kai tsaye.
To.
Na ji Kano ta Kudu, ɗan majalisar tarayya Kabir Alhassan yana cewa ana har akwai munafukai a jam'iyya, akwai kaza, akwai kaza, za su sa a sauke. Ya ka ji waɗannan kalamai na Kabir? Akwai wani saƙo ne a ƙarƙashin su?
Akwai saƙuna ma da nashi da na Kawu Sumaila, duk saƙo suka yi, amma mai harshen da ka gane?
Kai ka gane saƙo?
A na gane, tunin ma na gane. Ai kai ma an yi na taɓa faɗa, ka gane, ka gane? Ita gwamnatin Abba cike take da munafurci. Bari mun gaya maka, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, 'yan tsohuwar APC ba za su yi waɗanda suka taho daga Kwankwasiya ba. 'Yan tsohuwar APC na 'yan Kwankwasiya ba za su yi su ba.
'Yan takarar da aka tsaye musu
A Kano ta Kudu.
A Kano ta Kudu. Su kuma 'yan Kwankwasiya su ma ko ba za su yi waɗanda 'yan tsohuwar APC ba ne. Ina fatan ka har gobe ina fatan bari in yi maka bayani, ka gane? Bari in yi maka wannan duk abin nan. Shi Kabiru Alhassan ai ƙwararren ɗan siyasa, ai na taɓa gaya maka, shi ya san munafurcin, ai sai ya sa ya ce za a hukunta. Kai a taƙaice bari in gaya ma, duk ciyamomi ba sa yin su.
Na yankin Kano ta Kudu.
Na yankin Kano ta Kudu ba sa yin Kawu Sumaila, ba sa yin Kabiru Alhassan, duka lokacin gaman ɗin sau.
Ga wannan alƙalami.
Ina gaya maka, ai da zai fito ya faɗa. In ba haka ba, me ya kai shi wajen gwamna ya je ya gaya wa gwamna? Ka gane? Ai shi gwamna ne babban kuskure tun farko da muke gaya masa. Mu da muke gaya masa, mu ne masoyansa. Saboda me? Gwamna bai yi la'akarin APC jihar Kano akwai rabe-rabe ba, APC jihar Kano akwai rigingimu ba. Yanzu a APC jihar Kano, idan ka ɗau Gaya, Ajin Albasu, duk ba misali ka ɗau Gaya, su Mahmud Gaya ba su da rabon kome. Ka je Ajingi, su ina zuwa, ka je Ajingi ka tarar da su Uba Ɗan Bayye, ƙwararren kartagi a siyasa, ba shi da kome. Ka je me yake da suna a Albasu, ka tarar da irin su Sunusu Fatayya da sauransu, waye Garki ɗin na Adamu Garki, ba su da komai. Ka gane? Ka dawo a me yake da suna ragowar local government.
Duk akwai irin waɗannan matsaloli.
Dukkan irin waɗannan matsalolin.
To ai an gama da
Ka zo Tudun Wada da Doguwa, ka ɗauke musu ɗan state assembly su yan APC. Ka ɗauke wa Doguwa shi a Tudun Wada da Doguwa duk ka ɗaɗɗauke, ka kawo naka. Kuma ka bar Alasan Ado Doguwa da suka gaji da shi. Ka bar Alasan Ado Doguwa da soja ba zai yi shi ba. Duk irin wayannan. Ka je Kiru, ka bar mutanen Kiru. Me yake irin ina zuwa Wa gaya maka irin su Usman Kiru da Allah manta da abin nan?
Ai, nan ba matsala.
Wa gaya maka wani dole? Akwai wani dole a siyasa? Siyasa bauta ne? Ko Allah cewa yayi wanda ya so ya bauta masa. Duk wanda ka ji a siyasa yana dole a yi, to ka ce da shi mahaukaci ne. Ya kamata ya je ya fara karɓan magani a Dawanau. Ai ba dole a siyasa.
Ko ƙarfin jam'iyya aka duba ai.
Ko mai jam'iyyar mai za ta yi maka?
Ko shi ko fa ya haɗa katin sa.
Ba wani kati da Allah. Ɓangaren daman ɓangaren Kwankwasiya ne. Ka ɗauko tarihi, Kwankwasiya ce take cin zaɓe a wajen. Kwankwasiya ce take cin zaɓe a wajen. Kuma shi Kofin, ko da ba Kwankwasiya ya zo ba, da ba dan ya dawo Kwankwasiya ba, Kwankwasiya ba ya takara, ai ba zai ci zaɓe.
To yanzu ɗan ga
Ina zuwa matsalolin Kano ta Kudu.
Tunda shi Kabiru ƙwararre ya yarda Kuma ya Zai iya gyara ta.
Shi Kabiru, ai bayan da zai yi da su. Bari in gaya maka. Ba abin da zai ai munafurci. Ka san ko munafurci? Wa iza qamu ila salat, Allah ya ce qamu kusala. Wannan ga annabi ba. Yura'una nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Yace mudhabbina baina zalik. La ilaha ula'i wa la ilaha illa. Wayannan munafikan su ne suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yake da suna, in aka je Madina sai sun fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake naman ayat ta ɗauke mun, lanakhrujanna al-a'azz. Allah, akwai ayat da take cewa la irja yawa la irja'na ila al-madina lanakhrujanna al-a'azz minha al-azal. Munafikai ne ba suke cewa wai su ne suke da izza, an aka koma Madina wai za su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ce musu balillahi al-izzatu wa lirrasul. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya mutu bai faɗi wasu munafikan ba, kuma munafikai su suka wahalar da Annabi. To kai waye zaka zo ka ce wai duk wanda ya antifati ke mara zaka sa in aka zo ɗauka? Kai idan kai ma akwatin ka idan ka faɗi, idan mazaɓarka ka faɗi, kana nufin kai ma antifati kai? Yanzu tunan ma antifati yayi a kansa da bai ci Lagos ba. Duk wayannan abubuwan wayanda kaji suna cewa shi antifati a gwamnatin Abba wajibi ne sai sun yi masa.
Wajibi.
Wallahi wajibi ne.
Ba makawa.
Ba makawa. Ɗauko Kano ta Tsakiya. A Kano ta Tsakiya, a 'yan takarar da gwamna ya bayar, in ka ɗauko Kano ta Tsakiya, local government 15, ba ɗan tsohuwar APC ko ɗaya da aka ba shi takara. Ka gane? Babu. Ka ɗauko sanata, ga yadda AA Zaura ya yi hidima, ga yadda AA Zaura ya yi me yake da suna up and down a kan harkar kujerarsa, ga yadda ya zo ya ba wa ciyamomi miliyan 5-5 duk da za a kusa primary election. Shi fa Shekaru a lokacin Ganduje yana zaune a gida, Ganduje yake tura masa mutane. Duk lokacin gamman kafin a je, ciyaman zai je ya kai masa miliyan 5. Idan ya zo ya ba da miliyan 3, ya riƙe 2. Yanzu kuma tunda Abba baya haɗawa da abin nan, an ce yalo ake ba mutane. In ka je gidan Shekarau, sai dai ka fito kana cin yalo.
A yanzu da
A yanzu haka kuma sarauta yake nema, shi Shekarau ba zai fito ya nemi mutane ba? In ya zaura ne haka zai yi.
Wai a ce ya gina gobansa tun
Ka ina ya gina gobansa? Ai gobansa ta sa me yake ta san ta kubuce masa tun yaushe ta kubuce masa.
Amma ɗan ga kana ganin yadda ake ta zuwa cappa.
To ai cappa ne na yanda bayan da za su yi, cappa ne na rashin iya siyasa. Kai kana Abdullahi Abbas ya je? Eh, kai ko Mojo in kana jin yana Najeriya ya Tinubu, Kano sai Abba, ka ta waje ya ce sai Shekarau.
Mojo wannan.
Mojo wannan, ka gane?
Ɗan ga kai komai sai ka ne.
Ah, Ai mu nazarin kenan, ai mu nazari muke yi. In kai magana mu fassara, mu rubuta, mu aji. Ka gane? To Abba ya ce wai wasu za su zo su yi masa wai wani mai yake da suna, wai za a zo a yi darajar da Shekarau yake samu, daraja ne bai wuce na mutum biyu zuwa uku. Baffa Babba Dan Agundi ya tsaya masa, ka gane? Baffa Babba Dan Agundi ya tsaya Shekarau.
Da gaskiya tsaya
Da gaske, da gaske ya tsaya, ka gane ba? Da gaske ya tsaya masa. Ai su suke yafa kayan aikin ma da ake siyo yalan ake raba mutane, ka gane? Kuma Shekarau zai yi takara, Tinubu ba zai bayar da kuɗi ba sai ana gobe zaɓensa. Malam, ka ce baka da kuɗi bai taso ba. Ka jinginar da gidanka ko ka siyar ka fito ka yi ban gaya to ba nema yake ba? A'a, ba nema yake ba. Ya za ka ce abin nan?
Gashi ana ta
Gona da Allah, da Allah so kake kuma kai ma ka yadda zai faɗi kenan.
Ya zai ɗauki gida ya jinginar to misali?
To ya siyar mana, ba haka ake ba? Ai nema ake. A ita wannan gwamnatin ita wannan gwamnatin da suke rububi a kanta, kaddara nawa Kwankwaso ya siyar kawo ta?
Yanzu tsohon
Kaddarar da Kwankwaso ya siyar ta dawo? Ba ta dawo ba.
Yanzu dan ga mu kalli gwamnatin jihar Kano daga ƙarshe saboda yanayin lokaci. Ka buga alƙalma a kwanakin baya, ka ce alƙalman Abba ga yadda suke, ga yadda suke. Maybe ta yi yanzu ƙasar ko kuma a siyasance ka buga kaga ta canja.
Har yanzu kwaɓewa mata, ka gane? Wallahi to sayan Abba nake yi.
Tausayi kuma?
Wallahi to sai ai mutum Wallahi kaji ya fara cewa gwamnatin mulkin Kano is not easy, kamar mulkin Najeriya ne.
Nauyin al'umma da ke kansa.
Da bakin zai fara faɗa ko? Wallahi ba a zo wajen ba. Wallahi mace mai ciki a asibitin ta in cikin ta ya zube, wallahi cewa za ta yi Abba. Ai sharin mulki kenan. To yana ƙoƙari yanzu, dole ka yi ba Abba a wajeje, kamar misali harkar gadoji, harkar tituna, Abba yana yi nagartattu, ka gane? Harkar 'yan fansho da Abba ya bayar, harkar bayar da kujeru na aikin haji da Abba yake bayarwa, harkar bayar da filaye da Abba yake bayarwa.
Su ma filayen ayaba ne.
Dole ka yaba, duk akwai suka a kansu, amma dai bari mu fara baka yaba, ka gane ba? Duk wannan dole ka yaba wa Abba. Kuma dole ka yaba wa Abba da wani haƙuri da yake yi, shine ya san majoritin mutane ba nashi bane, amma ya haƙura.
Mutane waɗanne?
Wayanda suke gwamnatinsa.
Ba nasa ba.
Majority ya san ba nasa bane, majority.
To nawa ya?
Amma dole Abba ya haƙura, ka gane ba? Abin da Abba bai shina ba shine zaka kwatanta Abba ne kamar ka ce da wanda aka mutu aka bar masa gado, ka gane? Zaka kwatanta shi da wanda aka mutu aka bar masa gado. Wanda aka bar masa gado shine ya zo ya samu kuɗi, an ce babansa yana da miliyan kaza, yana da hannun jari, ya tarafka, ya ɗauka kuɗin ba za su ƙare ba. To haka yanzu yanayin Abba yake, saboda bai taɓa neman gwamnati ba, bai taɓa cin kansila ba, bai taɓa tsayarwa an ci ba, bai taɓa samo kuɗin zaɓe ba, bai san maciya amana ba, bai san masoya ba, bai san makiya ba. Majority, kaso 90 da suke tare da Abba ba masoyansa ba.
Amma shekara 40 ai ya koyi wani abu ya
Bai koyi komai ba. Da ya koyi komai ba zai bar wajen Kwankwaso. Ka gane? Majority wanda suke tare da Abba ba masoyansa ba ne, masoyan abin kayan hannunsa ne, masoyan abin kayan hannunsa ne. Kuma 'Yan Gandujiya sun ce Ganduje ya ce a gaya min wannan akushin fa da nake cewa an kai gaban Ganduje ba a kai ba fa.
Har yanzu bai
Har yanzu ga akushin nan bai ƙarasa ba, ballanta ma a buɗe. Saboda duk abubuwan da ake yi, 'yan Ganduje ba su shina ba. Ina Abdullahi Abbas yake yanzu? Waɗanda suke gwamnatin, in masoyan Abba ne, Abba yanzu fa ya fi kowa son mutane, saboda mai mutane ne arzikinsa. Don me za ku je Kano ta Arewa lokacin gamman 15 don an yi wata ƙungiya ta Barau da Tinubu, ku dinga koran mutane kuna cire su, musamman a lokacin gamman ɗin Barau ɗin? Me kuke nunawa?
Yanzu kamar korawa mutane ake.
Ba wani Kora ne mana, kuma haɗa Abba ne da Barau da mutanen Barau. Daman ya kura take, eh, saboda duk alƙalmukan lissafi, masanin siyasa in ya ɗauko ya san Barau a harka Abba akwai magana. To don me kuma za ku daɗa fusata shi?
Ɗan ga daga ƙarshe da me za
Ina zuwa. Ba daidai ba ne abin da suke kora. Ba ɗan adam da ba zai yi kuskure ba. Shugabannin ƙungiyar Baran za ku samu ku ce ku haɗa har Abba. Ba za mu hana mutanen mu ba, ku haɗa har Abba. In sun ƙi, ku je ku samu Baran ku zauna da shi. Ranka ya daɗe, jam'iyyar mu ɗaya, tare ake tafiya. Kai ma kana neman taimakon mu, muna neman taimakon ka, saboda ka san akwai guguwa, akwai wannan aljanin mutumin, wallahi zai tafiyar ruwa da mu. In ba mu haɗa kai ba zai kai mu kar. Kada ka dinga gani ya ɗauko busasshen mutum, wallahi wannan mutumin in ba ku yi wasa ba sai ya kai ku kar.
Wa kenan?
Wannan sanatan da Kwankwaso ya fito suke wani dariya.
Na Kano ta Arewa.
Na Kano ta Arewa, ka gane? Shi Kwankwaso a harkar siyasa aljani ne, Allah ya lamunce masa. Har yanzu duk wanda ya ce maka zai ga bayan Kwankwaso sai dai a gidan rediyo, amma ƙarya yake. A zaɓe wallahi ƙarya suke, ba su shirya ba, ba za su iya ba, kuma ba za su kai ba.